Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 117. Kuma ala kulli halin, niyya da mahanga daga yau shine a jawo hankalinku, a sanar da ku cewa bayin Allah nan da suka bi ku gidajenku, suka bi ku makarantunku da masallatanku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku gonaki da tasha da kasuwanni, suka je wurinku cikin dare da rana, suka yi 'yan murya, suka yi takuta ƙuri'a, suka roƙo ku alfarma cewa ku ba su amana ta ƙuri'a. In kun ba su, za su yi muku jagoranci bisa ga adalci, ba za su ci amanar ku ba, za su taimaka muku, za su inganta rayuwarku da ta zuri'arku. Muna son mu ci gaba da bayan cewa wa'annan bayin Allah, bayan kun ba su amanan nan, suna nan suna cin amanarku, suna nan suna yaudarar ku, suna nan suna sama da faɗi da dukiyarku, suna nan suna rufa-rufa, suna nan suna danna sirri daban-daban nasu wanda ba sa son ku sani saboda sirri ne mara kyau. Yadda nan gaba lokaci na zuwa, lokacin zaɓe na zuwa, ku yi amfani da katukan zaɓenku ku kori dukkan wani wanda ya zalunce ku, ya cuce ku, ya ha'ince ku. Ku zaɓi waɗanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, su tausaya muku, su riƙe amanar dukiyarku, su kare rayuwarku da mutuncinku. Wannan fitowa ta 117 tana da taken "Barewa ba za ta yi gudu ba, ‘ya'yanta su rarrafe." Fitowa ta biyar, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, an yi wannan ita ce fitowa ta biyar ƙarƙashin taken "Barewa ba za ta yi gudu ba, ‘ya'yanta su yi rarrafe." Kafin nan ga saƙonni. Muna nan dai muna jira a ba mu cikakken bayani mu mutanen jihar Katsina a ƙarƙashin 'yancinmu, ko dai hukumar SUBEB ko gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan Masari ta fito ta mutanen jihar Katsina bayanin menene alaƙar gwamnatin jihar Katsina ko hukumar SUBEB da kamfanin giya na SUBEB, inda tabbatattun takardu suka tabbatar da wannan kamfanin giya na Nigerian Breweries ya zuba kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na SUBEB 16 ga watan 1 hijira 2019. Tambayar farko shine, gwamnatin jihar Katsina ta zuba jari ne a kamfanin giya na SUBEB ba tare da sanin mutanen jihar Katsina ba? Koko talauci ya kai ga talauci har ta kai ga gwamnatin jihar Katsina ta miƙa ƙoƙon bara wajen kamfanin giya ya kama mutanen jihar Katsina ɗauki ba tare da sanin mutanen jihar Katsina ba? Koko akwai abin da ake ɓoye mana? Na biyu, da 'yan fensho, da 'yan gratuity, da 'yan casual, da yara masu jiran WAEC, da mutanen Kafin Soli, da mutanen yaran da ke koyon aikin asibiti a Daura da Kankiya, da 'yan scholarship, da 'yan kwangila da aka riƙe mu kuɗaɗe shekara da shekaru, suna nan sun sa mu gwamnati ido. Kiran da muke yi gare su shine ku yi ta addu'a, ku yi ta alƙunut, ku yi ta azumi, ku yi ta ƙiyamul laili, ku kai kuka zuwa ga Allah ya ƙwatan muku hakkinku daga hannun wannan azzalumar gwamnati Masari. Ku yi ta kuka, Allah zai share maka hawaye, zai share muku hawayenku. Ku miƙa kukanku da buƙata zuwa wajen Allah. Allah ne kaɗai mai biyan buƙata.
Wallahi in kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi sadaka, kun yi ƙiyamul laili, kun yi kunutu da kyakkyawan niyya, wallahi cikin ɗan ƙaramin lokaci sai dai ku ga an kawo muku hakkin ku ɗau'an wa karhan. Mutum na so bai so, da kanshi zai zo ya kawo muku, ya ba ku hakkin ku. Kuma da kanku za ku ga cewa Allah zai maku maganin dukkan wanda ya sanadiyar zalunta ku. Amma ku jajirce, insha Allah akwai alamar nasara, akwai alamar haske. Mutanen Kafin Soli su ce a tunatar da Gwamna Masari cewa lokacin da ka je garinsu neman ƙuri'a, neman alfarma, neman takutuha, daga cikin alƙawarin da kai musu shine za ka gina masu dam. Tafiya ta yi tafiya, yau shekara 5, sun ce sai dai so ga an ɗebi wani fili an katange cewa za a yi wajen wasa, wajen kallo. Sun ce a gaya maka, samari da 'yan mata da dattawa da matan aure, bukatunsu a ƙauyen nan shine ruwan sha mai kyau, mai tsarki, mai tsarkakewa, ba wajen kallo ba, ba wajen wasa ba. Su yanzu ba wasa ba ne gabansu, ba kallo ba ne gabansu, ibada ce da tsarkake Allah a gabansu. A ba su ruwa su tsarkake junansu da kawunansu, su bauta ma Allah don abin da Allah ya ko kowa yake nan bauta. A cikin wannan shiri za mu kawo muku dai ci gaba da kan kifi ba zai ruɓe ba, a samu naman kifi da ƙeyar kifi cewa ana iya cin su lami lafiya. Ba a samun gwamna wanda ke ƙarya a kan ranakun haihuwarsa. Ba a samun sakataren gwamnati mai ƙarya a kan ranakun haihuwarsa. Ba a samun manya-manyan jami'ai na gwamnatin Masari masu ƙarya a kan ranakun haihuwarsu, kuma a samu na ƙasansu ma ba su biyo halinsu ba. Kamar misali, ga Ibrahim Sula Mai Yawo, shi ne financial controller na Ministry for Justice Katsina State. Shi ma ya biyo sahun 'yan uwan, shi ma ya ɗora kansa akan turba ta ƙaryar ranakun haihuwarsa, shi ma ya ɗora kansa akan ha'inci na sunaye. Misali, ya je bankin Access ya buɗe asusun ajiya. Da ya je sai ya ce masu an haife shi 9 ga watan 10 1963, shekara dubu ɗaya da ɗari, miladiya 1963. Irin wannan ranar haihuwar ya ba da a bankin GT, inda ya buɗe asusun ajiya guda huɗu. Sannan a Access ya buɗe asusun ajiya guda biyu da ranakun haihuwar 9 ga watan 10 1963. Amma da ya je First Bank sai ya ce an haife shi 9 ga watan 9 1964. Sai ya sake komawa Access Bank don ya buɗe asusun ajiya na uku, sai ya ce masu an haife shi 9 ga watan 10 1964. Sai ya je Jaiz Bank, sai ya buɗe asusun ajiya guda biyu, sai ya ce an haife shi 9 ga watan 10 1964. Sannan sai ya koma bankin Keystone, sai ya ce an haife shi 9 ga watan 10 1964. Sai ya je Unity Bank, sai ya buɗe, ya ce an haife shi 9 ga watan 10 1964. Sai ya je First Bank, sai ya ce an haife shi 24 ga watan 9 shekara ta 2006. Sai ya ƙara komawa First Bank, sai ya ce an haife shi 7 ga watan 1 shekara ta 2010. Sai ya ƙara komawa First Bank, sai ya ce an haife shi 28 ga watan 12 shekara ta 2011. Sai ya ce an haife shi kuma a wani First Bank account 28 ga watan 4 shekara ta 2000. Haka ya yi ta zuwa, ya je ya buɗe da sunan Ibrahim S. Mai Yawo, Mai Yawo Ibrahim Sule, Mai Yawo Sule Ibrahim, Ibrahim S. Mai Yawo, Sule Ibrahim Mai Yawo.
Mai Yawo Ibrahim Sule, Ibrahim Sule S Mai Yawo, Mai Yawo Maryam Ibrahim, Mai Yawo Ibrahim Sa'adatu. Haka ya riƙa canza sunaye yana buɗe akawun daban-daban, sai da ya buɗe akawun 16. A ciki ya yi ƙaryar ranar haihuwa guda bakwai. Ga su nan za mu haska muku, za ku gani, za mu sa tare da wannan murya. Ibrahim Sule Mai Yawo, wai kuma irin wannan ne za ka ba su amana? Duk wanda ya yi ƙarya sai ya yi ha'inci. Duk wanda ya yi ha'inci sai ya yi cuta. Duk wanda ya yi cuta sai ya yi yaudara. Duk wanda ya yaudara sai ya yi rufa-rufa. Duk wanda ya rufa-rufa sai ya yi sama da faɗi, saboda haɗari da aibi irin na ƙarya. Zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ce, "Ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci amma ina da matsala. Na samu labarin cewa an haramta shan giya kuma akwai hukunci mai tsanani ga wanda ya sha giya yana musulunci." Annabi tsira ce mishi, "Gaskiya ne." Ya ce, "Ya Rasulullah, ka yarda ka ba ni kalmar musulunci amma ka ban dama in ci gaba da shan giya?" Annabi ya ce, "To, tunda kana so ka ba da sharaɗi cewa za ka shiga amma sai an baka damar shan giya, ni ma ka bari zan gaya maka hukuncin shan giya ga musulmi, yadda in za ka shigo musuluncin nan ka shigo da sani. Duk wanda yake musulmi ya sha giya a musulunci bulala za a yi masa. Ni ma ka yi ma alkawari ɗaya cewa ba za ka yi ƙarya ba a rayuwarka. Duk lokacin da ka sha giya, kar ka yi man ƙarya, ka zo ka gaya man, ya Rasulallah, na sha giya, ni kuma in tabbatar maka da hukuncin shan giya a bainar jama'a, a yi ma bulala, a tara mutane." Bawan Allah ne ya ce ya yarda, aka ba shi kalmar shahada ya karɓa. Dare ya tafi mashaya, aka ci mai giya da ƙoƙo, ya ɗaga zai sha, sai ce, "To, na yi alkawari ba zan yi ƙarya ba. In na sha giyan nan sai na je na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na tabbata sai ya zarfatar man da hukunci, saboda abin da Allah ya ce kenan. Kuma a wajen zartar da hukuncin nan a bayyana jama'a za a yi mani, a tara mutane, ƙarshenta ‘ya'yana na nan za a yi man da matana da surukaina da ‘yan uwana da makwabtana da aminina, a yi man bulala cikinsu, kunya ta tabbata a kaina. Ina zan da wannan kunyan?" Sai ya aji ƙoƙon giya. Wani shekarar ma a zo a sa mai giya ya irin wannan tunanin, har ta kai ga ya dai haƙuri ya ce ya daina shan giyan nan. Ƙin yin ƙarya ta sa ya daina wannan babbar kaba'ira. Sabon shiga musulunci kenan, ya san haɗarin ƙarya ya ƙi yinta. Bare ga wa'annan jami'an gwamnati wanda babu wanda aka ba kalmar shahada, dukkansu samun kansu suka yi a cikin musulunci. Gata ne Allah ya yi musu, kuma suna nan suna gani akwai wanda ‘yan uwansu ne, abokansu ne, makwabtansu ne, suna tare da su. In ka buga wajen su Yara Bori, in ka buga wajen su Masari, in ka buga wajen wannan ƙauyukan mutuwa, za a ga ga mutum Bahaushe bai da wani yare, amma Allah bai ba shi damar ganewa, baya cikin musuluncin nan. Ku kuma sai Allah ya ba ku musulunci akan faifai kyauta, ba wa'azi ba komai. Amma babban abin da kuka sa gaba shine ƙarya, ƙaryan ma ta ranar haihuwa. Menene abin ɓoye ranar haihuwarku? In ka da ranar haihuwarka ta gaskiya, me zai rage ka, me zai ƙara ka? In ka faɗi ta ƙarya, wace riba ce ka samu a kai? A wajen Allah fa babu ƙaramar ƙarya, babu babba. Ƙananan ƙarerayen nan suke taruwa su zama manya-manya, su zama mutane fitina ranar tashin alkiyama. Ga dai irin ƙarerayen Ibrahim Sule Mai Yawo nan za a sa muku tare da wannan murya, kuma za ku gani. Kuma akwai sauran manya-manyan labarai game da shi Ibrahim Sule Mai Yawo da kuma Sani Isiyaku Masari, wanda permanent secretary ne Ministry for Finance. Tsakanin shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017, Sai da ya transfer ɗin kuɗi biliyan 32 da miliyan 668 da dubu 270 da naira 104 da kobo 14. Daga ina? Daga akawun ɗin haɗin gwiwa tsakanin jihar Katsina da ƙananan hukumomi wanda ke Access Bank mai lamba ajiya 0007612541 zuwa asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi wanda shi ma ke Access Bank mai lamba ajiya 0005489910. Sai da ya transfer ɗin biliyan 32 zuwa asusun ajiya daban-daban wanda aka yi ma kisan gilla. Abun mamaki ma, wai transfer ɗin nan, account ɗin nan guda biyu duk Katsina suke, amma sai ka ga Isiyaku Sani Masari ya sa an wo transfer ɗin nan daga Victoria Island, Lagos. Za a ga ya sa an yi daga Saka Tinubu branch. Za a ga ya sa an yi daga Adeola Odeku branch. Za a ga an yi daga Katsina branch. Za a ga an yi daga Four Marina branch. Za a ga an yi daga Mission Road. Za a ga an yi daga Togo. Za a ga an yi daga Victoria Island. Za a ga an yi daga Commercial Road Apapa. Za a ga an yi daga Azikiwe Road. Za a ga an yi daga Lokoja. Za a ga an yi daga Gombe. Za a ga an yi daga Festac Town. Za a ga an yi daga Bank Road, Port Harcourt. Za ka ga an yi daga Katsina branch, Lokoja, wurare daban-daban. Kai da gani wannan kasan cuta ce, ƙarya ce. Bankuna guda biyu nan duka Katsina suke, account ɗin nan ma a branch ɗaya suke, inter account ne za a yi within the same branch, amma saboda a bugar da hankulan mutane sai aka riƙa zuwa garuruwa daban-daban daban-daban ana cewa wai daga can aka yi transfer ɗin nan. Kifi na ganin ka mai koma wallahi. Sannan ga Masa'udu Sanda, jagoran jan manya-manyan kuɗi a cash, wanda ya fitar da kuɗi biliyan 130. Wallahi za ku ji kamar wasa. Wai ya fitar da kuɗi biliyan 13, biliyan 13 ya fitar da su a matsayin cash a ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Katsina. A ciki watanni 52 abin da ya ja kenan, miliyan 10, 10, 10, 10, 10, miliyan 9 da ɗari biyar, miliyan 9, 9, 9, haka ya riƙa jan su. Akwai rana ɗaya sai da ya fitar da kuɗi miliyan 700 a matsayin cash. A wannan ranar ce ya ce ya je Daura ya anso kuɗi, ya je Funtua ya anso kuɗi, ya ansa Katsina, ya ansa a Malumfashi. Shi ma Masa'udu Sanda, ga irin shan nonon da ya na ƙaryar ranar haihuwarsa. Ya je Keystone ya buɗe account, sai ya ce musu an haife shi 16 ga watan 6, hijira 1966. Da ya je Access Bank sai ya buɗe asusun ajiya guda biyu. Ɗaya ya ce an haife shi 15 ga watan 6, 1967, 1967. Ɗaya sai ya ce an haife shi 12 ga watan 6, hijira 1967. Sai kuma ya je ƙara komawa Keystone, sai ya ce an haife shi 3 ga watan 1, shekara ta 2003. Lallai ba mamaki, wanda ya ƙarya a kan ranakun haihuwarsa, ai ba mamaki a same shi dumu-dumu ya fitar da kuɗi biliyan 13, haramtaccen doka, bayan doka ta hana. Shi yasa nake almamitawa, wallahi duk wani banki wanda ke da kuɗin jihar Katsina a hannunsa, ko kuɗin wata ma'aikatar jihar Katsina, ko kuɗin ƙananan hukumomi, ko ma'aikatar ƙananan hukumomi, wallahi bankunan sun taka rawa wajen karya jihar Katsina, wajen talauta jihar Katsina, wajen kawo talauci a jihar Katsina, wajen satar dukiyar mutanen jihar Katsina da ake yi ƙarƙashin wannan azzalumar gwamnati. Ga dokoki daban-daban wanda suka haramta abubuwan da suke yi.
Amma saboda son zuciya na manya-manyan jami'an wa'annan bankuna, sun kawar da kai, sun bari ana yaudara, ana cuta, ana zalunci, ana karya doka. Suna ji suna gani, saboda me? Saboda son zuciya da haɗama da ƙoƙarin birge masu bankin da ke Legas da Abuja. Mutanen jihar Katsina, ƙura ta kai bango. Talauci ya addabi mutanen jihar Katsina. Cikin kowane mutum 10 a jihar Katsina, takwas suna cikin halin ƙaƙanikai. Takwas ba su da garantin abinci, bare abin sha, bare sutura, bare kuɗin magani in babu lafiya, bare kuɗin makaranta, bare kuɗin littattafai, bare abubuwa daban-daban. Suna ji suna gani sun fi ƙarfinsu. Kishi biyu ne kaɗai wanda akasar su suna da alaƙa da gwamnati, alaƙa ta kud da kud, su kaɗai ke jin daɗi, su kaɗai ke walwala. Sauran mutane sun shiga cikin talauci da yunwa da fatara da ƙunci da fargaba na rayuwa. Ana ta karkashe mutane a ƙauye, ana zubar da jininsu, ana yanka mutane, ana sace mutane, ana ansa kuɗin fansa daga wurinsu ta hanyar sai da gonakinsu da gidajensu. Da yawa an sa sun yi gudun hijira, sun bar garuruwansu, sun bar gidajen, sun bar 'yan uwansu. Da yawa sun koma Kano, wasu sun dawo Katsina, wasu Matazu, wasu Dutsin-Ma, wasu ma sun dawo Kaduna, wasu sun koma Abuja, wasu ma sun koma Damagaram, wasu sun koma Maraɗi, wasu sun koma Nijar, saboda tsira da mutuncinsu da rayuwarsu. A ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta mulki bisa ga adalci, za ta kare rayuwa da dukiya da mutuncin mutane. Amma saɓanin haka aka gani. Mutanen jihar Katsina, babu abin da yake da mu sai Allah. Shi Allah cewa ya dukkan mai buƙata, mai damuwa, ya je wurinsa ya tambaye shi, zai biya mashi bukatunsa ko sun kai girman sammai da ƙasai. Wanda ke damuwa, wanda ke cikin firgici, Allah ya alƙawari ka roƙe shi, zai baka al'afiya da sakina, zai baka mafita da mafaka da kwanciyar hankali. Ashe abin da ya mai rage mutanen jihar Katsina shine mu duƙufa, mu yi ta addu'a, mu yi ta ƙiyamul laili, mu yi ta kunutu, mu yi ta sadaka, mu yi ta roƙon Allah. Ya Allah, wa'anda ke mulkar jihar Katsina yanzu, da wa'anda ke jagorancin jihar Katsina yanzu, da wa'anda ke sarrafa dukiyar bayinka yanzu ta jihar Katsina, da wa'anda aka ba amana ƙuri'a suka ce za su kare rayuwa da mutunci da 'yanci na mutane, da manya-manyan 'yan kwangila wa'anda suke ƙudda-ƙudda su, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyar nan ne, suna kwangilar nan ne, ya Allah, bisa ga amana, bisa ga alƙawari, bisa ga adalci, bisa ga karamci, bisa ga ihsani, bisa ga sanin ya kamata, Allah ka fi kowa sanin haka. In kuma haka Allah ya kasance, ka fi kowa sanin haka, in haka Allah ya kasance, ya Allah, to ka taimaki wa'annan bayi naka akan mulkin su, ka kawo musu sauƙi, ka haskaka musu, ka yassare musu, ka falala musu, ka taimake su, ka ƙarfafa su, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙananan-ƙananan kurakuransu da zunubansu, kuma ka yi musu kyakkyawan ƙarshe, kuma ka albarkaci mulkinsu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayinka, suna kwangilan nan ne bisa ga cin amana da cuta da yaudara da ƙarya da sama da faɗi da aringizo, Allah ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ya kasance, Allah, mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara wurinka, ka saurare mu. In sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, doron mulkin da suka hau suke wannan ta'asa, Allah, mulkin nan daga cikin ni'imominka ne ka ba su. Ya Allah, wannan mulki da ke hannunsu, Allah ka fisge shi, ka anshe, ka ƙwace. Idan ka ƙwace, ka anshe, ka fisge, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayinka masu tausayi, masu riƙon amana, waɗanda za su bi da adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, kamar da suka yi sanadiyar firgicin wasu daga cikin bayinka, su ma Allah ka kawo musu firgici. Allah, kamar da suka ɗaiɗaita bayinka, Allah su ma ka ɗaiɗaita su. Kamar da suka yi sanadiyar zubar da jinin bayi naka da tsoratar da bayi naka, Allah su ma ka hana musu kwanciyar hankali. Kamar da suka sanya bayinka suka ƙetare gidajensu da 'yan uwansu, dukiyoyinsu, su ma Allah ka aiko musu da ibtila'i su ɗanɗana yadda ake ji da an yi gudun hijira. Ya Ubangiji Allah, ka hana musu kwanciyar hankali. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya tsakaninsu. Allah ka farraƙa su.
Dukiyoyin da suka tara kuma suke tarawa saboda gudun talauci, Allah ka yi musu tsawon kwana, Allah kada ka kashe su da wuri, Allah ka tsawaita rayuwarsu su ga talauci, su rayu a cikin talauci, su ɗanɗana ƙuncin da ake shiga idan an shiga talauci, domin tsarkakkun sunayenka, domin girman zatinka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa makaru wa makar Allah wa makarna makaru wallahu khairul makirin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai